Assalamu alaikum mai sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda kuka ji cewa kalaman fitaccen mawaƙin siyasar nan a Najeriya, Dauda Kahutu Rarara, na ci gaba da tayar da ƙura a cikin ƙasar bayan da ya fito ya soki irin salon mulkin da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya yi. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. A wani bidiyo da yake ta yawo a kafafen yaɗa zumunta, ya nuno shi yana cewa sai da Buhari ya kashe ƙasar kafin miƙa ta ga shugaba Tinubu. Ya ce ya yi da na sanin gudunmawar da ya baiwa tsohon shugaban ƙasar na yi masa kyakkyawan zato wajen gyara ƙasar nan, amma ba mu ga haka ba har sai da ya gama mulki, in ji Rarara. Ya ce Buhari ya kashe fannin ƙasar kafin ya miƙa mulki ga gwamnatin da ke ci a yanzu. Duk wata ma'aikata ko hukuma gwamnatin Buhari ta kashe ta, sai an motsa take motsawa, a cewar mawaƙin. Dangane da batun naɗa ministoci a gwamnatin Tinubu kuwa, Rarara ya ce kafin naɗa su ya kamata a nemi shawararsa. Idan har ba a bani muƙamin minista ba, to ya kamata a kira ni a zauna da ni, sannan a zaɓi waɗanda za a baiwa muƙamin ministoci da ni, in ji Rarara. Ni na wuce a bani muƙami ɗaya, sai dai muƙamai. Ni ba wanda za a yi gefe da ni ba ne ba, dole a dama da ni. Rarara ya ce ba don komai ne ya sa ya faɗi hakan ba, saboda 'yan siyasar yanzu sai sun ci mulki, in kuka yi gwagwarmaya da su sai sun ci mulki sai su manta da kai. Amma shi saboda ɗaukakawar da Allah ya mai, ba dama a ce ɗan siyasa ya mai waƙa ya ce zai manta da shi.